Najeriya ana cikin wani hali, na rantse da Allah. Ita na gaba ɗaya babu wani sana'a mai sauƙi. Dan bokancin ma da ba a zuba jari yanzu ga nan in ka to ka zauna rana ta isa ka sai daga kai sai kadangaru cikin daji kai ta ihu, yunwa ta ishe ka ta sha maka. Ga wata nan.
Salamu alaikum.
Ke? Wajen boko aka sallama? Wallahi ina haɗa miki tsumagga.
A gafarce ni boka.
To taho zauna. Taho i zaune. Madalla dai. In sannunki. Duk da dai cewa na san mi atta da ki, amma ɗan ƙara sanya na.
Wallahi boka, ina cikin tashin hankali ne.
Wanga karo mina na.
To, mai gidana ne zai ƙara aure.
Kishiya?
Kishiya.
Muna raye za a yi miki kishiya ke?
Ina gani boka.
Ka amma dai ɗan gabe kai ɗan amana ba. Wato amma saboda mi?
Boka, ba kai wani abu ba ne fa. Jiya da daddare ya gama cin abinci lafiya lau. Wasu ya fara min maganan cewa wai har in dai ban iya kunu ba, a daren ma zai sake ni in tafi gidanmu.
Oke, wai ke biki iya kunu ba nan?
Ban iya ba boka.
Taulalin banza, taulalin me. Ke ji takaicin ɗakin duniya wallahi. Ke horin banza kyan ɗan maciji. Ke yanzu ke mace irin ki, ke irin ki yanzu ke biki iya kunu ba, me amfanin ki to?
To ni ban iya ba ne ai.
Biki iya ba. Ni yanzu a matsayina na boka da kito waje na yanzu, ni koya miki kunu zan yi?
To boka, na ga ku ne kuna da 'yan dabare dabaro. Za ka iya taimaka min da koda wani abu.
Wani abu nan restaurant na hala da zan cewa ga yadda aka dama kullu, ga yadda aka zuba ruwan zahi.
Boka, ni na san fa in dai ka yi niyya za ka iya taimaka min. In ɗibo ruwa in ije. Ka in shiga ɗaki in fito ya zama kunu, kaga sai in kai mishi.
Kina ji na? To ke yanzu ke yi makaranta?
Na yi makaranta mana boka, har digiri ne fa da ni boka.
Yanzu ke kina da digiri? Baki iya ka, amma dai gaskiya an yi hasarar kuɗin tara. Ke ci amanar digiri wallahi. Yanzu da digirin da kita ki na shekara kusan 4 ko 5, inda ma wurin babu mai kunu ki samu ko wata 7, ga lada ga la'ada. Ki iya kunu kuma ki samu ladar kyautata ma tsohi. Ke tashi ma tun muna mu biyu kafin mu zama mu huɗu. Wallahi tashi.
Boka ka taimaka mu.
Tashi.
Boka ka taimaka, ban iya kunu.
Katuwa da ke yanzu ke a ce biki iya kunu ba, ƙashin bashin. To ni yanzu ko ni yanzu na samu wadda bata iya kunu ba ban labce ta da bugu ko in ƙaro ta. Katuwa da ke narke ki ce wa biki iya kunu. To me amfanin auren irin ku? I kullum sai a sawo min boga. Allah ya sa ma ya suke ki wata saboda biki iya kunu ba. Katuwar banza. Kai. Amma ho ai ni na abban iya kunu ba. Dan inda na sani da na anshi kuɗinta. Ka hai in yi mata tsuma. Yanzu na tuwo gaba ɗaya mun rafke, ita bata iya kunu ba, ni ba anshi ko sisi ba. Allah ya wadaran abin takaici. Kunu! Kai.
Kai ba a shigowa da sallama.
Aha. To kai wajen boka ma iri na ka towa ni ka to min da sallama.
Yanzu abin da ya faru kawai ka faɗa mai matsalolinmu.
Boka, mu mafi akasari sana'ar mu sane ne muke yi.
Sa?
Sane.
Mi assa ne kuma? Mallam kawai ka hito baro baro ka faɗi min ɓarawo haki. To ni da ku ai wa da ƙane muke.
Yawwa, ashe ka gano. Ban gane ba.
A'a, ai bincike bai da kyau. Ina jin ku.
Idan mun je yi, ka gane, akan kama mu ne.
A kama ku.
Yawanci akan kama mu.
In kun tai sata.
mun je yi, eh. To an ce in mun zo wajenka in ka ba akwai maganin da zaka ba mu wanda in mun je yi ba za a kama mu ba.
Oke, kuwa ka banza da kun tai sai a tika muku kashi kuma ba ku sami abin da kun ka tai ɗauka ba.
Yawwa, da ke jiya mun yi sata a wani gida ne an kama mu an daka mu.
Dole a ba ku kashi wallahi.
Yanzu dai abin da ya kamata a ba mu maganin.
Yanzu mi gare ku nan?
Ah, akwai kuɗi wajenka abokina?
Ai yanzu kawai ka san abin da za a yi. A ba mu maganin zuwa gobe za mu kawo. In mun je mun yi satan muka samu kuɗi za mu kawo ma.
Oke, ni ma sata za a yi min kenan.
A'a.
Kakka damu boka, za mu kawo ma, ba dai mu muka ce za mu kawo ma ba.
A to mi kuka nihi da in ba ku magani ba ku ban kuɗi ba ku ce sai kun yi sata kun dawo?
To ai sai mun tabbatar da yayi.
Gaskiya na, to shikenan bari in ku daɗa idanunku, daɗa idanunku, daɗa ijiyar ka kai.
Me kenan?
A'a, ba wai wannan ba, maganan cewa yayi a rufe ido.
Eh, a rufe ido, ba ka soke kanka ba, kai na kai wani dallo.
To.
Kuma ko buɗe shi na iya ganin kai ne ɗaya abu ga Dawanau.
To.
To, yawa yawa. To, mun gode. Mun gode. Yawa, to kowa na iya buɗewa. Sun tafi. Kun buɗe?
Mun buɗe.
To, ka hannunka. Ina miƙa ma haka ka dunkule dan da ya sha iska ko a ciki.
An gama.
Yanzu ga aka kawo mishi da ƙasar Masar.
An gama.
Eh, sarkin aljannu ya miƙo mishi yanzu. Ina azawa.
Eh.
Ka tattake ka dunkule hannunka tamau. Kakka yadda ka buɗe. Kana buɗewa sai Dawanau, asibitin mahaukata. Ka ja?
Na ji.
In ka saki sai Dawanau ko Kware.
To.
Ah, dunkule? Ah. Ka riƙe?
Na riƙe.
Riƙe?
Na riƙe.
Riƙe tamau.
Na riƙe.
To shi yanzu wanga kana ji?
Eh.
Hannun ga yadda ka dunkule shi kamar ɗan dambe. Yanzu haka nan za ku tafiya da shi sai ya yi zuha.
To.
Duk gidan da kun ka za ku ƙetarewa. Sai ka buɗe zuhan hannun na ka shahawa haka ga gidan. To kana shahawa shi. Shikenan gidan nan kowa dambalewa zai yi su ta kwana.
Ko boka?
A? Hakko, hakko ko.
To.
Sai ku shiga ku yi abin da za ku yi ku hito. Babu wanda zai ganin ku. In kun ka riƙe haka za ku ga daidai. Amma in kun kai saɓanin haka za ku sha kashi. In ma kun ka taita haya ta haya tsakanin da ku har da maganin bindiga sai in ba ku.
To amma matsalar boka, ni da ba guri ɗayan ke kwana da shi ba, ni ma ai ya kamata a ban magani.
Wurin sata kuka kwana? Ai sata tare kuka yi ko?
Eh, haka yake.
To in kun tafi tare shi sai shi, kai kana tare da shi.
Haka damu abokina, ana tare, mu je kawai.
Ku tayi.
Mu je.
Kuɗin ka sai gobe.
A'a, ku ɗai tai ayo sata a ci gaba da gashi ɗai suya dole sai ran sallah. Yan bura uba. Ga ɓarayin tsaye ni ko gani na zaune. Za mu gani ni da ku waye shege. Yan iska. Lem. Bari ma in ɗan yi zawo.